هن أم الكتاب.
Sai ya ce
هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا، وما يذكر إلا أولو الألباب.
Mu je gaba.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
Barakallahu fi. A jiya mun ji ƙarashe ko ƙarin bayani akan ma'anan inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Wannan aya mun ji cewa ta karantar da mu tsantsan tauhidi, kuma Allah ta'ala ya janyo hankalin ɗan adam. Allah ta'ala ya janyo hankalin mutane cewa duk abin da za ka yi, ka sani Allah yana kallon ka. Shi ne babban saƙon, domin inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Duk abin da ka sani, duk lungun da za ka shiga, duk abin da za ka aikata, duk abin da za ka yi, to Allah abin da kake yi baya boyuwa ga Allah. A sama za ka yi shi, Allah yana sane. A ƙasa za ka yi shi, Allah yana sane. A cikin teku, to duk wannan bayanin Allah ta'ala ya karkatar da mu zuwa ga girmansa da kuma jin tsoronsa, musamman a lokacin da ka kaɗaita, babu kowa tare da kai. Ya zama ka sani ko da ba kowa tare da kai, to akwai Allah kuma ya sa abin da kake aikatawa. Wannan ana so kowane musulmi ya sanya wannan a zuciyarsa. Allah tabaraka wa ta'ala sai ce huwa allazi anzala alaykal kitaba. Allah shine wanda ya saukan maka da alqur'ani. Alkitab bi ma'ana alqur'an, littafi. Allah shine wanda ya saukan ma da wannan littafi na alqur'ani. Minhu ayatun muhkamat. A cikin wannan alqur'ani akwai ayoyi waɗanda ma'anarsu take a bayyane, bai buƙatan ƙarin bayani. Wato duk wanda ya ji su ya san abin da ake nufi, ba sai an masa ƙarin bayani ba. Ana ganewa? Shine minhu ayatun muhkamatun. Sai ce wa ukhar hunna ummul kitab, su ne asalin littafin, su ne mafiya rinjaye, su ne mafiya yawa. Idan kana karanta alkur'ani, mafi yawan alkur'ani daga jin ana karatun ka san abin da ake faɗa, kuma kana gane abin da ake faɗi, domin ayatun ne muhkamatun, ayoyi ne waɗanda suke a bayyane, ma'anoninsu ma suke a fili, wanda kana iya gane su nan da nan. Sai Allah ta'ala ya ce wa ukharu mutashabihat. Sannan akwai wasu ayoyin kuma daban, waɗanda su waɗannan ayoyin to daga cikinsu akwai ‘yar rikitarwa. An gane? Suna neman mai abin da yake da rikitarwa, mai yake nema? Ƙarin bayani. Ka ce adalci na Ubangiji. Ya ce akwai waɗanda suke muhkamat, amma kuma akwai wa'ukaru mutashabihat, waɗanda a cikin ma'anarsu akwai ‘yar rikitarwa. Fa'amman lazina fi qulubihim zaigun, amma su waɗanda suke da karkata a zuciya, mutanen da ba su da tsarkin zuciya, waɗanda ba na ƙwarai ba, ana ganewa, waɗanda manufarsu ba Allah ba ne, Fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su ta kwakwale-kwakwale suna bibiyan waɗanda suke da rikitarwa ɗin, sai ya ɗauko aya mai kamar rikitarwa ga mutane sai ya jeho ta cikin al'umma. Me yasa? Ibtiga alfitnati, saboda neman fitina, saboda neman rigima, saboda neman hayaniya. Ibtiga alfitnati wa ibtigha ta'wilihi, da neman sai ya kwakulo wata ma'ana, sai ya fitar da wani tawili na wannan aya. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anar Alƙur'ani sai dai Allah. Kowa ƙoƙarinsa yake. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anar Alƙur'ani, asalin abin da ake nufi, sai Allah. Wannan za ka yi tsayawa illallah, ko ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fil ilmi. Babu wanda ya san haƙiƙanin ma'ana Alƙur'ani sai Allah da waɗanda suke da zurfi a cikin ilimi. Warasikhuna fil ilmi su ne waɗanda suke da zurfi, wato suna da zurfi cikin ilimi, su ne arrasikhuna fil ilmi. To su waɗanda suke arrasikhuna fil ilmi, kullum magana su ya ƙuluna amanna bihi, zaka ji suna cewa mun yadda da Alƙur'ani gaba ɗayansa, mun yi imani da Alƙur'ani dukkaninsa, kullum min inda rabbina. Dukkanin Alƙur'ani mukamai waɗanda ma'anarsu take a bayyane da waɗanda suke mutashabihat wadda ma'anarsu ke da rikitarwa, amanna bihi, duk mun yadda da su daga Allah ne, kullun min inda rabbina. Duka kowane ɓangare na Qur'ani daga wa yake? Daga Ubangijinmu. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu wanda yake yin azanci, yake yin tunani dangane da ayoyin Allah sai ma'abota hankula. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu wanda yake azanci ya tsaya ya kula da ayoyin Alƙur'ani da ma'anoninsu sai waɗanda suke masu zurfin hankali. Bari mu ji tsokacin malamai dangane da waɗannan ayoyi. Idan ka duba Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, cewa bayanul ayatil mutashabihat wal muhkamat, bayani ita wannan aya za ta yi maka bayanin ayoyi muhkamai da kuma ayoyi mutashabihai wanda suke mutashabihat. In aka ce muhkam, wanda yake wadihu dilala, ayoyin da ma'anarsu take a fili. Idan aka ce mutashabihu, to ayar da take da rikitarwa tana buƙatar bayani. Yukhbiru ta'ala, Allah da kansa yake ba mu labari, anna fil Qur'ani, lallai a cikin littafinsa Alƙur'ani akwai ayatun muhkamatun, akwai wasu ayoyi tsararru waɗanda suke bayanansu a fili yake. Kunna ummul kitab, su ne mafi rinjayen Alƙur'ani, ai bayyinatun wadihatud dilala, ayoyin da suke a bayyane wanda abin da suke karantarwa a fili yake, laltibasa fiha ala ahad, babu ainihin rikitarwa ga kowa. Akwai ayar da daga an faɗe ta in za ka yi aiki kawai ka kama aiki. Ana ganewa? Ayoyin suna nan. Misali, Allah ya ce kaza haramun ne. Eh? Idan Allah ya ce kaza haramun ne, ai kaga wannan ai wadihun ne, yana cikin muhkamat. An yi ma bayani kai tsaye, an ce kaza haramun ne, ko a ce ma kaza halal ne, ko a ce ma kaza kaza ne, a gaya maka shi ƙarara. Akwai kuma wanda za a yi wata magana da kana buƙatar ƙarin bayani. Shi ne yake cewa wato laltibasa fiha ala ahad. Wa minhu ayatun ukhar, cikin Qur'ani akwai wasu ayoyin daban, fiha ishtibahun fi dilalati ala kathirin minan nas aw ba'dihim. A cikin wannan ayoyin sukan ɓoyu, ma'anarsu takan ɓoyu a wurin da dama daga cikin mutane, ma'anarsu takan ɓoyu ko a wurin wasu ɓangare na mutane, su kasa gane haƙiƙanin abin da ake nufi. Faman radda mashtabaha alaihi ila alwadih minhu, duk wanda ya ga wata ayar da bai gane ba, ya ɗauke ta ya maida zuwa ga wanda ya gane, to wannan ya kuɓuta, ya tsira.
Wanda ko yayi akasi, al'amari zai juye masa. Don haka Allah ta'ala ya ce in dai Alƙur'ani ne, waɗanda suke muhkamat, Allah ya ce hunna Ummul kitabi, su ne mafi yawan Alƙur'ani. Mafi yawan Alƙur'ani ma'anarsa a fili take, ba ta ɓoyuwa ga kowa. Wato shi asalin Alƙur'anin kenan. Wa ukhar mutashabihat, shi ma wannan mun ji. Fal muhkamat, wasu malamai suka ce ayoyin da ake cewa muhkamai su ne nasikhuhu, ayar da ta zo ta shafa wata aya. Yanzu wannan ayar da ta shafe ya nuna ita ce muhkam, wadda aka shafe ita ce tana cikin wa ukhra mutashabihat. Ana ganewa? Domin shafa aya to yana nuna wannan hukuncin ya yi wa mutane nauyi, sai Allah ya kawo mai sauƙi. Ana ganewa? Ko magana ta yi wa al'umma nauyi, sai Allah ya cire ta, sai ya kawo mai sauƙi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana cewa cikin Alƙur'ani musulmi ɗaya na iya yaƙar kafiri nawa? Kafiri 10. Daga baya kuma sai Allah ya ce a'a, duk musulmi ɗaya na daidai da kafiri biyu. Kaga yanzu wannan ta zo ta mai canji wancan. Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma nansakh min ayatin, ba mu taɓa shafe wata aya ba cikin Qur'ani, tana nan tana aiki, sai muka shafe ta. Na'ati bi khairin minha, za mu zo da wadda ta fita, aw misliha, ko irinta. Ɗayan biyu, ko dai mu zo da wadda ta fita ko mu zo da irinta. Muna ganewa? Haka Allah, duk ayar da Allah ya ce an shafe wannan, to ka duba wadda aka kawo a madadinta. Da an shafe wata aya, sai ka duba wadda aka kawo a madadinta. Irin kama a ce mace in mijinta ya mutu za ta shekara 1 ba ta aure ba. Daga baya sai Allah ya kawo aya ya ce wata 4 da kwana 10. Yanzu wane ya fi wa mace sauƙi a ciki? Shekara 1 ko wata 4? Wata 4 da kwana 10 ya fi sauƙi, domin ta shekara 1 ba ta yi aure ba, kila shekara 1 na tana cikin wani yanayi, ko ba haka ba? To sai Allah ta'ala sai sauƙaƙa al'amarin. To haka ake samun sauƙi. Allah ya kawo wata aya ya yi sauƙi. Wannan mun ba da ta ne wato a matsayin mujarradin misali. Wa halaluhu, haka nan Alƙur'ani duk abin da ya bayyana na halal shi ake cewa muhkam. Alƙur'ani ya zo kai tsaye ya yi bayanin halal, wa haramuhu, ko ya bayanin haram, wa ahkamuhu, ko ya bayanin hukunce hukunce. Sannan wa hududuhu, ya yi bayanin hudud, wa fara'iduhu, ya yi bayanin ainihin gado, wa ma yi umaru bihi wa yi umaru bihi, da abin da aka yi umarni da shi kuma ake aiki da shi. A nan wurin idan aka ce menene ayoyi muhkamai, ana ganewa? Al-muhkamat waɗanne irin ayoyi ne? Sai ka ce duk wata aya, in muka ɗauki fahimtar al-Imam Ibn Kathir, duk wata aya da ta zo ta shafa wata sai ka jefa ta gidan muhkamat. Duk wata aya da ta zo tana bayanin halal sai ka jefa ta gidan muhkamat. Duk aya da ta zo tana bayanin haramun sai ka jefa ta mai cikin muhkamat. Muna ganewa? Duk wata aya da ta zo ta ɗauko maka ainihin fara'id na gado, haka nan ayar da ta zo ta ɗauko hudud. Misali da Allah ya ce as-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma.
السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Allah ta'ala ya ce barawo ko da barauniya ku yanke hannunsu. Wannan ayan gama magana, me kake nema? Ayan gama ko? Barawo da barauniya, Allah ya ce ku yanke hannunsu. To duk wani hukunci da Allah ya ce a yi kaza sai ka jefa shi gidan mai muhkamat. Ana gane wannan in mun ɗauki fahimta ta shi al-Imam Ibn Kathir. To idan wannan shine, duk da cewa akwai wasu bayanan na wasu malamai daga ciki suna da yawa, amma kaɗan daga ciki. In aka ce muhkamat su ne al-ayatul wadihat allati La tahtaju ila bayani ma'anaha, su ne ayoyin da suka zo ƙarara, ba su buƙatan ƙarin bayani don fahimtar ma'anarsu. An gane wannan ko? Ila gairiha min al-ayati wal ahadith, ba su buƙatar sai an kawo aya ko hadisi don a bayyana ma'anarsu. Akwai ayoyin da suke a fili, da ka ji su baka buƙatar sai an kawo maka aya ta fassara maka su, baka buƙatar sai an kawo maka hadisi ya fassara maka su. Iyakacin abin da ayar ke ɗauke da shi, to ma'anarta ya fito fili ƙarara, kowa ya gane abin da ake nufi. Wasu malamai suka ce al'ayatul lati tahtawi ala nasikh, ayoyin da suka ɗauko annasikh, wanda ya shafe, kamar yadda muka yi bayani, wal halali wal haram, suka ɗauko halal da haram da hudud da fara'id, wa ma yu'minu bihi muslim, da abin da musulmi ya yarda da shi kuma yake aiki da shi, wayannan ana kiransu mukamat. Wasu malamai suka ce anna kullama tamakkana al-mufassiruna min tafsirihi, duk wata ayar da mai fassara, malami mai fassara ya iya fassara ta ba tare da ya buƙatu da zuwa nemo taimakon wata aya ba a fili, wannan aya tana cikin mukamat. Jama'a, muna ganewa? To idan mun fahimci abin da ake ce ma mukamat, su ne ayoyin da ma'anarsu take a fili, ba sa ɓoyuwa ga kowa, su ne mukamat ko? Mutashabihat fa su ne ayoyi waɗanda suka zo da rikitarwa, suna buƙatar ƙarin bayani, in ma a ɗauko wata aya ta ƙara bayani a kansu don bayanin bai fito ba, sai an nemo wata aya sai ta yi ƙarin bayani. Jama'a, muna gane wannan? Suna nan da yawa cikin Ƙur'ani, in za mu yi ta kawo su mun san cewa lokacinmu zai tafi. Suna nan da dama. Aya ce an faɗi wani hukunci amma ba a ƙarasa shi ba, sai a wata ayar sai a ƙarasa hukuncin, ko a wata ayar sai a ƙara bayani. To irin waɗannan su ne suka jefa su ɓangaren mutashabihat, wallahu alam. To idan muka ɗauki fa'amman lazina fi qulubihim zaigun, amma waɗanda cikin zuciyarsu akwai karkata, akwai me karkata, suna da wani ciwo a zuciya, ai dalalatun wa khurujun anil haqq, wa'anda suke da bata da kuma kaucewa gaskiya, fanɗarewa gaskiya, ilal batil, zuwa ga ƙarya, fayattabi'una ma tashabaha, kullum abin da suke kwakwale kwakwale abin da zai kawo rikitarwa, ai inna ma ya'khuduna minhu al mutashabih, abin da suke kamowa kullum shine wanda yake da rikitarwa, alladhi yumkinuhum an yuharrifuhu, wa'anda suna iya juya shi, ila maqasidihim fasida, zuwa ga manufarsu mummuna. Akwai ayar da an faɗe ta amma baka san dalilin saukarta ba, kuma kana buƙatar sanin ma'anarta. Idan baka sani ba, sai wani wanda baya tsoron Allah sai ya ɗauki wannan ayar sai ya nuna maka cewa akan wani abu ne da yake yi na ibada ko bid'a, sai ya kare bid'a shi da wannan aya. Ana ganewa? Sai ya idan tunda mutane da dama ai ba su san Alƙur'ani ba, ko ba haka ba? Abinda aka gaya musu, wani ma ko Larabci kai zai ce sadaqallahu azim, saboda ya bar kansa a haka, bai san Alkur'ani ba, duk inda aka buga shi can zai bugu. Ana ganewa? Yawwa. Wani muna wannan magana da shi, abin nan, magana ta taso, sai ce ai Izala ba ta daɗe da zuwa ba, don haka tunda ba ta daɗe da zuwa ba ya nuna ƙarya ce kenan ita Izala. Wannan shine hujjar da ya kawo, ba ta daɗe da zuwa ba, don haka ƙarya ce. Sai na tambaye shi na ce ɗariƙa shekarar ta nawa? Sai ya shiru. Na ce to in baka sani ba bari in gaya maka, bayan rasuwa Annabi da kusan shekara 500, inda ɗariƙa kake magana, aka samu wanda suka shigo da tasawuf. Ba wani abu ne da ya fara zamanin Annabi, ita ma zuwa ta yi yadda Izala ta zo, ɗariƙa ma zuwa ta yi. Me zai sa ba za a bar duka ba, duk a basu kawai a tsaya ga Musulunci, ko ba haka ba? Kuma da za mu yi haka da mun zauna lafiya. Sai na bashi wani misali, na ce yanzu 'yan ɗariƙa suna maulidi. Ya ce eh. Ka yadda 'yan ɗariƙa na maulidi? Na ce ina Allah ya ce ai maulidi? Sai ya kawo ayar da ake kawo musu in sun zo mai ayar maulidi, sai su ce ai Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا
Kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, bi fadlillahi, da falala da Allah ya musu, wa bi rahmatihi, da tausayi da Allah ya tausaya musu, fa bi zalika, da wannan falala ta Allah da tausayin Allah, to mutane su ta farin ciki, falyafrahu, su ta farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, ya fi alkhairi bisa ga abin da suke tarawa. A cikin wannan aya an ambaci maulidi? A zahiri dai babu kalmar maulidi. Ana ganewa? Babu. Ita wannan ita ce ayar da ake kawo musu a matsayin ayar maulidi. Sai na ce to tambaya nake so in maka, shekarun da aka yi ba a maulidi, duk waɗanda suka zo kafin maulidi ba su gane ayar nan ba sai malamanku na yau, ko ba haka ba? Tun daga annabi ba wanda ya gane ayar, har sahabbai, tabi'ai, tabi'u, duk ba su gane wannan ayar Allah ya sauke ta dan ai maulidi ba ne. Inda wannan aya ayar maulidi ce, da annabi ne zai fara. Domin da aka sauke ayar sallah, ai annabi ya fara yin sallah, kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda ko ga ina yi. Da aka sauke ayar azumi, wa ya fara yin azumi? Annabi Muhammad. Da aka sauke ayar hajji, annabi ya fara aikin hajji, har ma ya ce khudu anni manasikakum. To kamata ya da aka sauke ayar maulidi sai annabi ya fara maulidi, sai ce ku koyi maulidin ku daga wurina. Malam, da in ne maulidi na sai na baka mamaki, ko ba haka ba? Amma annabi bai ce ba. To tunda yanzu annabi bai yi maulidi ba, ɗayan biyu, ko dai annabi bai gane ayan nan ba, kai ne ka gane, ko kuma ya gane ya ƙi. Don Allah wane ne ba barna ba? Ka siffanta annabi bai gane ayar da aka saukan mashi ba, sai kai ka gane, babu haɗari? Eh? Ko kuma ka ce a'a, annabi ya gane ayar maulidi ce amma ya ƙi. Wannan ba tuhuma annabi ba ne da ainihin cin amana sako? Ka gana ai matsala ce ko? A ce kuma duk almajiransa babu wanda ya fahimci wannan ayar. Ka duba soyayyar Abubakar da manzan Allah. Ka ɗauki kawai lokacin Isra'i, abin nan, lokacin da suke tafiya hijira tsakanin Makka da Madina. Abubakar Siddiq shi ya ɗauki tsumma ya toshe kowane rami saboda tsoron kada wani ƙwaro ya fito ya ciji manzan Allah, saboda ƙaunarsa da annabi. Rami ɗaya ya rage ba abin da zai toshe shi, sai ya ɗau ƙafarsa sai ya toshe ramin. Ashe ko akwai maciji a ciki. Macijin nan zafi ya dame shi, ya ko ci gaba da saran Sayyidina Abubakar. Yana ci gaba da saran shi, yana ci gaba da saransa a cikin wannan rami, shi so yake a buɗe ya fita. Amma Abubakar bai nuna maciji yana saransa ba saboda kada annabi ya damu. Sai dai annabi ya ga yana ta zufa, yana ta zufa. Sannan daga baya annabi ya gano fa akwai matsala, ga abin da ya faru. Kana da wanda yake son annabi kama Abubakar? Kana da shi? To amma Abubakar bai taɓa yin maulidin annabi ba. Ya fi ka kusa da annabi, shi ne babban aminin manzan Allah. Allah ya tabbatar da abokantakar Abubakar ga manzan Allah da nassin Qur'ani. Idh yaqulu li sahibihi idh huma fil gari.
يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
A lokacin da yake cewa abokin tafiyarsa, aboki, Allah ya kira shi mai sahibi. So Abubakar sahibin manzan Allah ne da nassin Qur'ani. Duk mai imani ya yarda da wannan. Ka duba soyayya Abubakar da annabi, kuma sirikin annabi ne ta fiskar surkuntaka. Annabi ya auri Aisha a hannun Abubakar, sahabinsa ne, khalifansa ne. Abubakar ya yi mulki, ya yi khalifanci bayan rasuwan annabi, amma Abubakar bai taɓa kiran maulidi ba. Kai kuma ka ce wanda baya maulidi baya son annabi, kenan Abubakar bai son annabi. Sai kai da ka zo bana, kai baka ma ga annabin ba, labari kake ji. Shi ko annabin ya ci abinci tare da shi, ya kwana wuri ɗaya da shi, sun yi tafiya tare, sun yi sallah tare, sun yi azumi tare, sun yi aikin haji tare. Babu wani abin da aka yi a musuluncin nan wanda annabi ya yi guda ɗaya wanda babu Abubakar. Suna cewa abu ɗaya ne annabi ya yi ba Abubakar, shine rasuwa annabi. Abubakar ya fita bayan gari, ko da ya dawo sai ya tadda annabi ya rasu. Amma in ba daga nan ba, duk inda annabi ya sa kafa suna tare da Abubakar. Amma duk da haka bai yi maulidi ba. To ila Abubakar bai gane ba ne, mu je wajen Umar. Shi ma ya zo ya gama shekarunsa 10 bai yi maulidi ba. Usmanu bai yi maulidi ba, Aliyu bai yi maulidi ba, Muawiya, aka yi ta tafiya. Sai daga baya an shekaru ɗaruruwa aka samu wani sarki, ganin damansa ne Ya ga cewa ya kamata, in dai kana addini da ya kamata, to za ka ɓace. Ya ga ya kamata a ce mutum irin manzon Allah ba za a yi masa wani biki ba na tunawa da rana haihuwar shi a ganinsa, ba fa a shari'a ba, ba aya ba, hadisi ba. Don haka sai ya yanka saniya, ya yi abinci, ya kira mutane aka ci. Yanzu ya zama ya kirkiro sunna mummuna. Man sanna sunnatan sayyi'a, dan ba a sa shi ba. Duk wanda ya kirkiro bid'a, sunna mummuna ya kirkiro, saboda sunna ce mummuna, ba wanda ya aike shi. Kuma yau abin ya koma wani abu. Kuma ka ɗauki wannan maulidin, muna yara in ana maulidi za a zo a yi karatun Qur'ani, duk ba haka aka yi ba? A yi karatun Qur'ani, a kwana ana zikiri ko? Amma yanzu ana maulidi me ake yi? Maza da mata. Ai duk kun gani shekarun baya, nigogin manzan Allah. Wasu 'yan iskan duniya wasu ne nigogin manzan Allah. Kai ka san annabi ba ya da niga? A annabi ba ya da niga. An yi guragun manzan Allah, makafin manzan Allah, 'yan dakon manzan Allah, nigogin manzan Allah, mashayan manzan Allah. Wannan izgili ne, wannan rashin kunya ce da rashin da'a ga Annabi Muhammad, ba daidai ba ne. Kuma su malaman suna gani, ba za su fito su tsawata ma waɗannan yara ba. Kun sannan ga fasadi, ga barna. In aka zo wajen maulidin nan, haɗuwar maza da mata da shegantaka iri-iri. Ina wannan matar da aka samu daga ina ne ta kwashi jiki ta tafi Gombe? Ai kaga to nan fallasa da ta musu har Gombe. An ba wai ta je maulidi Gombe, mace fa. Sun ce karatun matan aure haramun ne, amma yawon maulidi da yawon kaulaha kaga shi ba haramun ne, ko ba haka ba? Mace ta kwashi jiki daga nan ta tafi yawon maulidi. To wai suna nan kwance a gida, sai kawai maza suka shigo masu. Wai wani mutum ana kiransa shine annabin Gombe. Haka suke yi. Kuma amma gashi ya zo wajen mace zai aikata abin da ba ya shi ba. Dole ne maluman da suke jagoranta waɗannan yara, tunda mu in mun faɗa ba saurare za su yi ba, ko ba haka ba? Tunda mu ba ma cikin wannan tafiyar. To waɗanda suka yarda da ku, ku fito ku fidda yaran nan cikin bata, ku gaya masu wannan abin ba addini ba ne. Son annabi yana da iyaka. Abubakar, ko yaya ka taɓa darajar annabi za ka ga ɓacin ransa. Kafirai suka taru adadi mai yawa, mai dukan annabi a kaya yana dukan shi, mai dukansa a jiki, an taruwa annabi an rufe shi. Abubakar ya yunkura ya zo, duk taron jama'an nan sai da Abubakar ya yunkura ya watsar da su gaba ɗaya, zubar da su. Yana cewa: "A taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Za ku kashe mutum kawai dan ya ce ubangijinsa ne Allah?" Abubakar baya tsoro wajen kare daraja annabi, amma bai taba zuwa wata rana yana kiɗa yana waƙa ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. To irin waɗannan ayoyin, duk wannan barnar da waɗannan matasa suke a maulidi ba ta kai illar wannan malamin da ya kawo wannan aya a matsayin aya maulidi ba, domin da bai kawo musu wannan ayar ya musu ƙarya ba, da ba su ɓace ba. Kuna ganewa? Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, waɗanda suke da karkata a zuciyarsu, fa yattabi'una ma tashabaha, sai kaga sun koma suna bin abin da yake da rikitarwa wanda ba a iya fahimtar ma'anarsa sai an yi bayani. Me ake nufi da wannan aya? Sai an yi bayani, sai ce to wannan aya tana nufin kaza. Idan da ka san yadda 'yan Shi'a suke da Alƙur'ani, wallahi malam, abin sai saka kuka. Eh, Allah ta'ala ya kira wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ya ce: "Kuntum khaira ummatin."
الناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Barakallahu.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Wannan aya da aka karanta, Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin." You are the best umma. Best umma sune al'umma Annabi Muhammad, al'umma mafi alheri, haka Allah ya kira mu. Sai suka ce a yan Shi'a fa a littafin suka ce abinda ake nufi kuntum khaira a immatin, wai ana magana ne da iyalin gidan annabi. Kuntum khaira a imma. Kaga ummatin da a'imma, in mutum bai san Qur'ani ba, sun riga sun bugar da shi. Kuntum khaira ummatin da kuntum khaira a'immatin. Jama'a.
Muna ganewa? Shi yasa ka karanta littafin da ake ce Ash-Shi'atu wa Tahrifil Qur'an, yan Shi'a da yanda suke karkatar da ma'ana Alqur'ani. Duk wanda bai imani da Allah ba, zuciyarsa akwai bishi-bishin munafunci, akwai karkata. Shine Allah ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati, saboda neman tsoma mabiya cikin fitina, wa ibtiga a ta'wilihi, da neman son sai an fito da tawilin Alqur'ani, sai an karkatar da Alqur'ani, wa ibtiga a ta'wilihi, da neman karkatar da shi. Amma masu imani suna cewa amanna bihi kullum min inda rabbina. Kuma wannan abin dole mu gaya wa kanmu gaskiya, musamman yadda muke da hauhawa na miyagun ƙungiyoyi, kama tun daga ƙungiyoyin Tatsine, an san Tatsine, yan ƙalaƙatu, kaga da yadda aka kwashe da su a ƙasar nan, wallahi har yanzu ba su daddara ba, suna nan suna ƙara haɗo ƙarfinsu, kuma wallahi suna da shirin dawowa, saboda su mutane ne fitinannu. Haka Shi'a suke, mutane ne fitinannu. Jama'a, muna ganewa? Mu riƙa sana abin da muke yi. Ko da ba ka yin ɗariƙa, to za ka ba ɗariƙa shaida cewa a tafiyar su babu neman faɗa a zahiri. Ana ganewa? A ce ƙungiyar ɗariƙa suna faɗa da gwamnati, a'a, in ka ji faɗa da gwamnati, 'yan Shi'a ne da 'yan Tatsine masu kiran kansu Ƙur'ani ƙarara. To babu wanda ya fi su. Yanzu da za ka je ka yi muƙabala da ɗan Kala Kato, zai ta kawo maka ayoyi ne barkatai, ba zai bari ka yi magana ba. Kamata in ya kawo ayar a tsaya a tattauna iliminta, na hawunta da balaganta da abin da ta zo da shi na ilimi a cikin da ayar ta sa gaba. Amma zai ta kawo ayoyi ne kawai babu tsayawa, amma rasa gane me ake. Ai Allah ya ce kaza, Allah ramma, Allah ya ce kaza, ya ta kawo aya babu natsuwa. Shi yasa idan zaka tattauna da su dole ka taka mutum birki, a samu tahdidu mahallun niza, akan me muke tattaunawa. Ni na ce ba za a iya yin addini ba sai an hada da hadisan manzon Allah, ko ba haka ba? Kai kuma ka ce za a iya yin addini da Alƙur'ani kadai ba tare da an kalli hadisi ba. Yanzu wannan shine topic of discussion ɗinmu, ko ba haka ba? Shi za mu yi magana a kai. Kar ka shigo mana da wani abin da ba shi ba. Kawai ka tabbatar da abin da ka kara abin da kake karewa, ni ma in kara abin da nake karewa. A bani minti 10 in yi magana, a baka minti 10 ka yi magana. A bani awa 1 in yi magana, kai ma a baka awa 1 ka yi magana. Idan ka tambaye ni in baka amsa, idan na tambaye ka ka bani amsa. Jama'a, ba shi ba ne? Da Allah ta'ala ya ce mu yi sallah a cikin Qur'ani, ina ya ce mu yi raka'a huɗu? Eh? To yanzu ni ba yawan ayoyi nake so ka kawo min ba. Qur'anin nan ka iya, na iya. Gaya min kawai ayar da Allah ya ce mu yi raka'a huɗu ko raka'a uku ko raka'a biyu ko raka'a ɗaya. A ina ne? Idan aka yi cikin natsuwa ya san ba zai sha ba, ko ba haka ba? Ya nuna inda Allah ya ce ai raka'a kaza, sai ce maka ai tunda Allah ya saukar da sallah, ya saukar da ita da iyata, dan haka waɗanda aka saukar mawa su suka iya yin sallan, sai na gaba suka gani, sai na gaba suka gani. Ce alhamdulillah, hadisin kenan ai. Annabi ya ce ku yi sallah yadda ko ga ina yi. Dama haka nake so ka dawo kan hadisi. Ko ba hadisin kenan ba? Hadisin kenan ai. Wanda ya rayu tare da annabi ya ce wata rana muna zaune abu kaza ya faru, sai annabi ya yi kaza, shi ne hadisi. Yanzu nan akwai waɗanda suke da shekaru, wani zai iya baka labarin rayuwar da ya yi nan kusa da Sardauna. Don Allah ya halatta ni in ƙaryata shi, ni da ban zo lokacin ba? Zan ƙaryata shi? Abin da ya gani ya gani, don haka yana da ikon ya ba da labarin abin da ya gani. To sahabbai ba makafi ba ne, ba kurame ba ne, sun zauna tare da annabi, sun ga abin da suka gani. Labarin da suke bayarwa shine hadisi, labari ne suke bayarwa na abin da suka gani, iyakata kenan. Ba wannan ba, Allah ta'ala ya ce mu yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, haka ne? Idan ɗan ƙalaƙato ya zo, wannan shine ɗakin Ka'aba, sai ɗan ƙalaƙato ya sa ɗakin Ka'aba hannun dama zai yi ɗawafi haka, sai in ce a'a, dakata, ina Allah ya ce ka sa ɗakin hannun damanka? In ya fasa ya sa ɗakin hannun hagu, sai in ce ina Allah ya ce ka sa shi hannun hagunka? Duk sai ka bani aya. A Ƙur'ani nake neman aya. Ni a hadisi ina da inda annabi ya ce a yi, don haka ma bani wahala. Eh, ina da yadda annabi ya yi a hadisi, ni ban wahala, amma kai nake so ka kawo min aya da ta ce a mai da ɗakin Ka'aba hannun hagu ko a mai da shi hannun dama, nassin Ƙur'ani. Sannan daga daidai ina ake fara ɗawafi?
Daidai makamu Ibrahim, daidai bakin ƙofar ɗakin Ka'aba, daidai ina ake fara ɗawafi? Sannan ɗawafin nan guda nawa za a yi? Ina Alƙur'ani ya ce a yi ɗawafi zagaye bakwai? In ka ce a dama Allah bai ce a yi bakwai ba, to ɗaya ya ce a yi, ina ya ce a yi ɗaya? Nawa ya ce a yi? Sai ka faɗa. Ko in ta yi sai na faɗi? Eh, in ta yi sai na faɗi ko sai na gaji? Ya jama'a, duk yayin da mutum ya ɗauko abin da bai bullewa, sai ya ɗora kansa cikin fitina. To yanzu wannan 'yan tatsi ne muna da su da yawa, suna ta yaɗuwa a ƙasar nan, suna raba mutane da sunnar Manzon Allah. Kuma da Alƙur'ani suke amfani. Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anar Alƙur'ani sai dai Allah ta'ala, shine ainihin masani. So don haka ya ku yan uwa, neman fitina da suke yi, wato al-idlal li atba'ihim, neman batar da mabiyansu, ihaman lahum, suna nuna wa mabiyan nasu annahum yahtajjuna ala bid'atihim bil qur'ani, wai suna kawo hujja da Alqur'ani wurin kare bid'o'in da suke aikatawa. Wa hadha hujjatun alaihim la lahum, hujja ce akan su, hujja ce akan su. Jama'a, hadisan manzan Allah dole sai an yi aiki da su. Ana ganewa? Hadisai akwai inda Allah ta'ala ce ku yi sujada, ku yi ruku'u. So in ka zo sallah sai ka fara sujada, in ka dago ka ruku'u. Eh, haka ake nufi? Da Allah ta'ala ya ce a raba gado, ya ce idan kana da ɗiya mace tana da rabin dukiyarka. Ɗiya mace, ɗa namiji zai iya kwashe dukiya duka, amma ɗiya mace tana da rabin dukiya. Sai kuma ya ce in kana da 'ya'ya mata fiye da biyu suna da 2 over 3, 2 bisa 3. Amma sai bai faɗi gadon 'ya'ya mata biyu ba. Kenan ka a basu? Babu inda Allah ya ce in mutum ya mutu ya bar 'ya'yansa 'yan mata guda biyu, ba inda Allah ya faɗa. Da Allah ya zami da ɗan tatsi ne a nan wurin. Can da Allah ya ce sama da biyu suna da 2 bisa 3 cikin dukiyarsa. Ba sai mun kawo aya ba saboda lokaci. Sama da biyu, Allah ya ce in 'ya'yanka mata sama da biyu ne, suna za a raba dukiyarka uku, a ba su kaso biyu su je su raba tsakaninsu. Idan mace ce ɗaya ta kaɗaita, ita kaɗai, ita kaɗai ta kaɗaita, to sai a ɗauki rabin dukiya a bata, ta ci rabin dukiya a matsayinta na wadda ta kaɗaita. Guda biyu ba a ina za a samu? Kenan babu. Wallahi duk yadda ka kai da haddar Qur'ani, ko mun gangaren ɗinka ba ka iya kawo wannan ayar dan ba ta. Ka ko san mutum bai kawo abin da ba shi ko? Ya zami mu warware matsalar? Sai mun koma gidan Annabi Muhammad. Wata mata zamanin manzon Allah ta zo ta ce, ya Rasulullah, hatani binta Sa'ad, waɗannan ‘ya'ya mata guda biyu ‘ya'yan Sa'ad ne, Sa'ad sahabinka, almajirinka, kutila ma aka an kashe shi tare da kai a wurin yaƙi, aka kashe shi tare da kai, yana kama maka, yana taya ka yaƙi. Sai ta ce wa inna ammahuma qad akhadha malahuma, yanzu babbansu, wan babansu ko kanin babansu ya kwashe dukiyar yaran, bai bar masu komi ba. Sai ya Rasulullahi, ba zan iya aurar da yaran nan ba sai ina da yar dukiya a hannu, yanzu ya zan yi? Sai Annabi ya ce ni ma ban da yadda za a yi, amma ki je Allah zai yi hukunci. Annabi bai ce ni zan yi hukunci ba, a'a, ki je Allah zai yi hukunci. Sai Allah ya saukar da wannan aya, yusikumullahu fi auladikum, zuwa ƙarshe. Da Allah ya saukar da wannan aya yusikumullahu fi auladikum, sai Annabi ya ce a kira matan nan. A cikin wannan aya Allah ya ambata ƙarara gadon ɗiya mace ƙwara ɗaya da kuma sama da biyu. In aka ce kira mun mutane sama da biyu, da Allah nawa zaka kira? Eh, a'a, sama da, in aka ce sama da biyu, sama da biyu daga nawa ya fara? Uku zuwa sama ko? To sai Annabi ya ce a kira matan nan. Sai ya ce a'ati ummahuma thumun, ina dukiyar nan da ke wurinka na mahaifin yaran nan? Ya ce tana na ya Rasulallah. Ya ce ka sata ka ba mahaifiyar 1 bisa 8. An gane ai? ‘Ya'yan shi mata ka ba su 2 bisa 3. Fama baƙiya, ɗan abin da ya rage, fa huwa laka, shine naka, saura ne naka. Saura ai kun san saura, ka ta san ko ina saura bai da daɗi, ko ba haka ba? Dalilin ma da ya ci saura dan ba ɗa namiji, inda akwai ɗa namiji a cikinsu, wan uba ko ƙanin uba, bai da komi. Jama'a, ko muna ganewa? Wallahi duk ƙala ƙatoncinka, duk tatsinanka, baka iya warware wannan matsala sai ka koma gidan manzon Allah. Kuma hakan zai faru, mu zo mu maka tsuru tsuru.
Yawa, kai mana wayo mu ce a'a, muna ganin ka wallahi. Cikin mu na akwai 'yan boko, akwai 'yan karatun addini, akwai kowane ɓangare. Don haka ba wayo za ka yi mana ba, ba mu aya ƙarara. Tunda kai ɗan Ƙur'ani ƙarara ne, kai mu ma muna son aya ƙarara. Idan ko ba ta, malam, dole a dawo hadisi. Muna ganewa? Kaga yanzu wannan matsala da ta faru, Annabi ya warware. Menene saƙon da yake ciki? Ya nuna mana da 'ya'ya biyu mata, da 'ya'ya uku mata, da 'ya'ya huɗu mata, duka suna cin 2 over 3 ne, shine gadon su. Amma ba mu gane haka ba sai a hadisi magana ta ƙara bayyana. Shine amfanin hadisi. Idan aya ta shige maka, sai hadisi ya shigo, sai ya warware maka. Shi yasa Allah ya ce manzon mu Annabi Muhammad, ya ce wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ta'ala ya ce wa manzon mu Annabi Muhammad, ya ce mun saukan maka da wannan Alqur'ani litubayyana lin-nasi, don kai wa mutane bayani. Ana ganewa? Shi aka aiko da saƙon zuwa ga duniya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya zo duniya da saƙon Allah litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don kai wa mutane bayanin abin da aka sauka musu. Yanzu wane ne yake da alhakin yin bayanin Alqur'ani? Annabi Muhammad. Kaga kai dan Kala Kato baka da hurumi, tunda ba kai ne annabin ba, kuma haka ba? Annabi ne aka ce litubayyana linnasi. To yayi bayanin, yayi mana. Suna ina? Suna cikin hadisai. Kuma sannan idan mutum ya mutu ba ya da ɗiya sai jika, ɗiyar ɗansa, ina ne Allah ya ce ga gadonta? Kawo aya. Ɗiyar ɗa, ‘yar ɗa. Mutum ya mutu bai da ɗa, amma yana da jika wanda ɗansa ya haifa, wato ‘yar ɗansa. Kun gane? Jikarsa da ɗa namiji ya haifa, me ya gadonta? Ayan nan dai babu ita Ƙur'ani, kai dai ba za ka iya kawo ta ba. Eh, to amma in ka koma sunna, gadonta shine rabin dukiya, tana tsayuwa matsayin ya, ko ba ka ba? Inda babanta ne zai ci dukiya duka dan namiji ne. To tunda ba namiji, yanzu mace ce ya haifa, ita za ta ci rabin dukiya in ta kaɗaita. Sannan akwai hajabu. Hajabun nan akwai hajabu hirman, akwai hajabu nuqsan. Duk ba akwai ba? Akwai karewa. Karewa ta hana ka gado gaba ɗaya, inda wane to wane ba zai gado ba, inda wane wane ba zai gado ba, inda wane wane ba zai gado ba. Sannan akwai hajibu na rage wa mutum ƙarfi. Kamar misali, mutum ya mutu yana da ɗa, maimakon matarsa ta samu 1 bisa 4, sai ta koma 1 over 8, 1 bisa 8. Shi yasa Annabi ya ce ma wancan, ka ba uwarsu 1 bisa 8, don mamaci na da 'ya'ya. 'Ya'yan ne suka rage mata ƙarfi suka maida ta 1 bisa 8. Kamar yadda uwa take kare 'ya'yanta ta hana su cin gado a wasu lokuta. Malam, wannan karatun gadon da kake ganin sa, dole sai an koma hadisai. Duk mutum ya ce zai yi tatsine, zai yi Kala Kato, yana ɓata kansa lokaci. Jama'a, muna ganewa? Yana ɓata kansa lokaci. Aƙida ce da take yaɗuwa cikin mutane da sunan cewa ai da aka shigo da hadisai ne aka shiga rigima. A'a, ba ma cikin rigima, muna cikin kwanciyar hankali. In ka ga mutum a rigima, shi ya sanya kansa. Mu ba cikin rigima muke ba. Jama'a, muna ganewa? Muna cikin kwanciyar hankali ko muna cikin wato natsuwa. To haka sauran aƙidu, da mutane sun san sharrin aƙidar Shi'a, hatta Alƙur'anin nan ba su yarda da shi ba. Su a gurinsu Alƙur'ani aya 17,000. Kuna ganewa? Aya 17,000. Kuma a wurin 'yan Shi'a Aliyu annabi ne. Kuma a cikin ƙur'anin su wannan aya take da take nuna Aliyu annabi ne. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nuraini anzalnahuma yatluwani alaikum ayati wa yunziranikum azaba yawmin azim nurani ba'dahuma min ba'din wa ana samiul alim. In baka sani ba, sai in ja maka sallah da wannan ayar. Kuma ba ayar Qur'ani bace wallahi. An ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, aminu bin nuraini, ku yi imani da haske biyu, haske Annabi Muhammad da haske Annabi Aliyu. Anzalnahu ma, duk mu muka saukar da su. Yatluwani alaikum ayati, su biyun suna karanta muku ayoyin mu, Annabi Muhammadu da Annabi Aliyu. Haka yake addinin Shi'a. Yatlu Qur'anin Shi'a Kofin Qur'ani shi aka neme shi zaga wannan aya: yatluwani alaikum ayati wa yunziranikum azaba yawmin azim nurani ba'dahuma min ba'din wa ana samiul alim. Eh, dan haka suka tuhumci sahabbai cewa sahabbai sun rage Alqur'ani, ayoyin da suka yi bayanin falalar Fatima da falalar kaza. Me yasa muke ba mutane wannan misalin? Wani lokaci zaka ji an ce miyagun aƙidu, ko ba haka ba? Baka san dalilin da aka faɗi haka ba. Yanzu kai tun da ka san 'yan Shi'a, ina ka san sun gina masallaci suna koya mutane addini? Masallacin 'yan Shi'a, idan suka tashi zanga-zanga a Area 10, ba za a san za su yi zanga-zanga ba, ba sanarwa, ba neman izini, ba ruwansu da ciyaman. Su ba su da shugaba a duniya sai dai shaidan. Su haka suke, za su yi wa juna waya da text, sai su haɗa a masallacin nan. Da an sallama sallah, sai ɗaya ya tashi sai ce Allahu akbar, sai ɗaya bulla can Allahu akbar, kafin ka ankara su ruɗa masallaci. A kira 'yan sanda. To shi ɗan sanda ƙila inyamuri ne ko ɗan Benue ko ɗan Niger Delta, bai iya tantance ɗan Shi'a da wanda ba ɗan Shi'a ba. Don haka da ya ga an ruɗa shi, sai ya sako bindiga tush kawai kan mai uwa da wabi. Ba haka suke yi ba? Su tada fitina a kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Wannan matsalar fa, duk wanda ya san sanda aka fara tun daga Muslim Brothers har yau cikin fitina ake, ba a daina ba. Kawai da suka damu bayin Allah ne. Akwai wani dan uwa yana gaya min gidansa yana Gyalle su, inda gidan malamin su yake, layin a nan yake. Idan kai dare kamar 10, sai dai ka je waje ka kwana, amma ba za ka gidanka ba in dai malam ya riga ya shiga gida. A wani addinin aka ce in na shiga gida kada wani ya shigo? Duk gidajen, to in sai gidajen unguwan mana. Wannan musulunci ne? Haka suke takurawa jama'a har sai da Allah ya haɗa su rigima su da sojoji. Sojoji suka yi maganin su, sai aka ɗan samu sauƙi. Domin in kana zalunta jama'a, Allah zai kawo wanda zai maganin ka watan wata rana. Addini ne wanda Allah bai saukar da wani dalili a kansa ba. Kuma wallahi da aka ce suna zagin sahabbai, wallahi ba ƙarya ba ne. Akwai kasasuwa da Hausa, da Hausa. Eh, malaminsu yana cewa Allah ya tsine wa Abubakar da Umar. Wallahi azim, wallahi azim. Kasasuwa da Hausa, na Larabci wannan gasu nan. Ko kwanan baya na tura wani, wani ya zo musulunta, ana musulunta da shi wurin malaman su fa na Shi'a, asalin Shi'a sosai na Iran. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah wa ashhadu anna Aliyya waliyallah. In ka gama wani sai ce wa ashhadu anna Ababakarin wa Aisha wa Hafsa wa Hafsa kaza kafiran finnari. Sai ka shaida kafirai ne kuma suna wuta sannan ka musulunta. A kai ne dai kafiri. Da ya faɗa kan ce a'a, ban shaida kai ne kafiri, ko ba haka ba? Ya za a in ce Abubakar kafiri? Ya za a in ce wa ummuna Aisha kafira? Duk wanda baya son Aisha, annabi ne baya so. An tambayi annabi, duk duniya wa ka fi so cikin mutanen duniya? Sai ce Aisha. Sai aka ce cikin maza? Ya ce babanta. Kai malam, maso uwa ya so 'ya'yanta, ko ba haka ba? Abubakar ya samu gida a aljanna. Idan kana da basira, maimakon faɗa da shi ka haɗa kai da shi, domin an ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar tashi alqiyama. Saboda son Abubakar sai a ce, sai ka ce a kai ni wurin masoyina, sai a ɗauke ka kai ka wurin Abubakar cikin aljanna. Za ka yadda ka fito? Abubakar yana da garantin aljanna, Umar na da garanti, Abdurrahman ɗan Auf akwai garanti, Usman ɗan Affan yana da garanti. Usman da suke yawan zagi, ba wanda suke ƙi kamar Usman. Shi ko wannan Usman, saboda aikin da yau musulunci, sai da ya sa annabi kuka. Ruwan da musulmi za su sha ya gagara, ruwa, ƙotar ruwa. Annabi yake cewa wa zai sai bi'ir Roma, rijiyar nan ta Bayahudan nan, ya kauda mana wannan bakin ciki, Allah ya bashi aljanna. Usman ya je ya ce nawa rijiya? Da izgili wannan bai huda yawa rijiya kuɗin tsiya. Usman ya ɗauko kuɗin zai bashi, ya ce ya fasa, sai dai a sai rabin rijiya. Usman ya ce sai damar rabi, duk yadda kake so ka raba, ni dai ka bar rabin, mu dai sai rijiyar. Aka sai da rabin rijiya. Ya za a yi a raba? Ce a yau ka sha ruwa, gobe sha ruwa. Ranan Usman sai ya ce kowa ya ɗibi na yau da na gobe. Sai bai Yahuda ya ga ba a siya ruwan ma ba a siya, sai ya dawo ce kai Usman ya cika mai kuɗin kawai ya riƙe rijiya. Saboda wannan aikin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce gafarallahu laka ya Usman.
Ya kai Usman, Allah ya gafarta maka. Ma asararta wa ma a'lanta, abin duk da ka bayyana na sabo da wanda ka ɓoye da abin da ka yi da wanda za ka yi da nan gaba duka, ina roƙa maka Allah ya gafarta maka, kada Allah ya kalla. Wata rana da Usman yau musulunci aiki, yau musulunci aiki, sai Annabi ya ce, Allah ya ce in gaya maka ya Usman, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman ya ga dama ya aikata, Allah ba zai kalla ba. In ya ga dama daga yau ya yi ta kafirci, in ya ga dama daga yau ya yi ta duk yadda zai yi, duk abin da zai yi na sabo ya je ya tsula tsiya. Amma wallahi bai taɓa saba wa Allah ba. Ko da aka kashe shi, ya mutu ne na karanta Qur'ani. Daga wannan lokaci sai ya koma jin kunya Allah. Abin da Allah ya mai sai ya koma jin kunya Allah. Abin da yake yi dama in yana yi sai ya bari, ya dawo ya natsu, ya zama baya yin abin da ya saba wa Allah. Ka san idan mutum ya samu dama sai lalace. To shi da ya samu dama sai ya ƙara mai gyaruwa. Usmanu almajirin manzon Allah shi kadai ne wanda Allah ya masa falala ya auri 'ya'yan annabi guda biyu. Wai tambaya shine, kiyayya da waɗannan mutanen me zai ƙara maka? Eh, ni ban ga dalilin kiyayya ba, ba abin da suka yi. Abin da yasa kaga kai din ma muna kin ka dan kin waɗannan ne. Inda baka kin su, mu ba ruwanmu da kai. Amma wallahi duk mai kin waɗannan mutanen, wallahi ba mu son shi. Ana ganewa? Duk mai kin Abubakar, mu dai ba mu son shi wallahi. Wannan abin da muke gani, nassin Qur'ani Allah ya ce waɗanda suke da ciwo a zuciya to suna bibiyan ma tashabaha minhu, abin da suke ganin wato ya ainihin rikitar na ainihin cikin Alqur'ani. Ina ga kama akwai kwantaccen hadari, ya kamata sai mu tsaya a nan. Gobe insha Allah sai mu tashi daga wannan gaba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.